Shin ko kun fara shirin bibiyar yadda za ta kaya a gasar cin kofin Afirka ta 2023 daga ranar 13 ga watan Janairun nan? Yayin gasar karo na 34 da ƙasar Ivory Coast za ta karɓi bakunci, tawagar Teranga Lions ta Senegal za ta nemi kare kofin da ta ɗauka a 2021 a Kamaru. Ita kuma tawagar The Pharaohs ta Masar za ta so ta jinjina kofin karo na takwas bayan ta ɗauki bakwai a baya, kuma ita ce kan gaba a wannan bajintar. Tawagar Black Stars ta Ghana kuma na fatan ɗaukar kofi na huɗu ne kuma na farko cikin shekara 42. Indomitable Lions ta Kamaru mai kofin guda biyar kuma na ƙarshe da ta ɗauka a shekarar 2017 na fatan taka rawar gani. Ita kuwa Super Eagles ta Najeriya mai kofin Afirka huɗu na fatan lashe na bana bayan wanda ta ɗauka a 2013 a Afirka ta Kudu. Ita kuwa mai masaukin baƙi Ivory Coast da ake kira The Elephants za ta so ganin ba ƙasar da za ta fita da kofin daga ƙasarta bayan da ta lashe na 1992 da kuma na 2015. Makwabciya Nijar kuwa za ta ci gaba da kallon gasar ne daga nesa tsawon shekara 11, hasali ma sau biyu kacal ta taɓa zuwa gasar. Wannan ne karo na farko da ƙasashe 24 za su kece raini a tsakaninsu tun daga 1957 da aka fara gasar, inda aka samu ƙarin tawaga 16 a sabon fasali daga bana. Sai dai kuma babu baƙuwar ƙasa cikin dukkan tawagogin 24, kuma shekara 40 kenan rabon da a samu irin hakan. Tuni hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka wato CAF ta wallafa 'yan wasa 27 na kowace ƙasa, amma za a dinga fara wasa ne da 23. Sai dai waɗanne 'yan wasa ne ake sa ran za su taka rawar gani a gasar da za a yi wata ɗaya ana gumurzu? Sadio Mane shi ne kyaftin kuma mai riƙe da kofin gasar a yanzu. Ya ci wa ƙasarsa ƙwallo takwas a tarihin gasar. Mohamed Salah, karo na huɗu kenan da ɗan wasan mai shekara 31 zai halarci AFCON, amma bai taɓa lashe kofin ba duk da ƙwallo shida da ya ci wa ƙasarsa a gasar. Victor Osimhen, bayan da ya gaza buga wa Najeriya gasar a 2021 saboda cutar corona da kuma rauni da ya ji, ana sa ran ɗan wasan mai shekara 24 kuma gwarzon ɗan ƙwallon Afirka na 2023 zai taimaka mata wajen lashe gasar karo na huɗu. Jurasi, ɗan wasan gaban mai shekara 27, ya ci wa ƙungiyarsa ta Stuttgart a Jamus ƙwallo 17 a kakar bana. Amma fa zuwansu AFCON na farko kenan. Sauran sun haɗa da Mohammed Kudus na Ghana da Issa Kabore na Burkina Faso da Azzedine Ounahi na Morocco. To gasar da za ta gudana ne a filayen wasa shida na birane biyar na Ivory Coast, kuma zan kasance a wasu daga cikinsu don kawo muku yadda take gudana. Sai dai abin tambayar a nan shine, wane ne zai lashe kofin Afirka na bana a Ivory Coast?